Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Nawwara. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. Marubuciyar ta fara labarin nata ne kamar haka. Zaune take kusa da mahaifiyarta da ke toya kosai, sai zuba wa mutane kosan take yi a takarda tana sakawa a leda. Cikin sauri take miƙa wa masu siyan tare da fatan ta sallami kowa. Cikin zafin nama take aikin saboda burinta a yi a gama ta samu damar zuwa makaranta cikin lokaci. Ita ma mamar tata sai faɗi take, "Nawara, ki tashi ki je ki bar ni, na ce zan ƙarasa aikin mana." Matashiyar budurwar da aka kira da Nawara ta ɓata fuska tare turo baki ta ce, "Dan Allah mama, ki bari mu ƙarasa duka, ai an kusa sayarwa ma." Mamar ta ci gaba da jefa kullun ƙosan a cikin ruwan man tana cewa, "Idan kika haɗu da malamin naku mai zafi, ai sai ki san me zaki sanar da shi yau idan kika je. Ni dai na fita haƙƙinki. Dan bana so a ci zarafinki akan hakan, ina da ikon hanawa, amma tunda kin kafe ai kenan, idan mun kammala sai ki je, Allah ya yi miki albarka." Nawara ta washe baki cike da jin daɗi ta ce, "Amin mami ta. Ai ma yau ba mu da lecture ɗin shi sai gobe. Kin ga gobe ai sai in je da wuri." Mamar tana ci gaba da jefa kullun kosan ta ce, "Allah ya nuna mana goben lafiya to." Da Nawara da matasan da ke tsaye suna jiran kosan duka suka haɗa baki wajen faɗin, "Amin amin mama." Haka suka ci gaba da aikin sana'ar su har suka kammala. Nawara ta kira almajiran da ke kwasar musu kayan aiki ta ɗora musu, sannan ta bi bayan su zuwa gidan da suke zama. Inda ta bar maman tata a nan bakin titi tana kai wasu kayan da suke ajiyewa a wurin wani mai shagon da ke kusa da su, waɗanda suke bari a nan sai gobe idan sun zo su karɓa. Kayan da suka danganci tasar tuyar ƙosan da kujerar zama da kuma murhun da suke aikin da shi. Nawara tana cikin shirin zuwa makarantar ne mama ta shigo ɗakin nasu ta zauna. Bayan ta gama gaisawa da wasu matan da ke tsakiyar gidan suna aikace-aikacen su, cikin fara'a ta ce da ita, "Har kin yi wankan kenan?" Tana fesa turare a jikinta ta ce, "Ai dole mama, saboda yau na yi latti sosai fa." Mamar ta maka mata harara cikin sigar wasa ta ce, "Ai kuma kya ji da shi. Daman na san laifin lattin duka a kaina zai kare a yau, bayan na yi ta ƙoƙarin ki dawo kina makalewa." Nawara ta ɗauko jakarta ta rataya tana faɗin, "To ai mama, ni ba na so ki dinga daɗewa a wajen ne shi yasa. Haka kawai mutane su yi ta kallon ki kina toya ƙosai a titi. Gara kawai na zauna na taya ki ki baro wajen da wuri a huta. Dan ma kin ƙi ne, Allah ne da kin bar sana'ar nan kwata-kwata. Sai ki samu wata mu fara yi a cikin gida, na gaji da ƙosan nan wallahi mami." Ta ƙare maganar cikin shagwaba tare da muryar kuka. Maman kuwa cikin murmushin ƙarfin hali ta buɗe jakar kuɗin cinikin da suka yi ta ciro 500 tana miƙa mata ta ce, "Yanzu dai karɓi kuɗin nan ki tafi, kar ki ƙara yin wani lattin. Ubangiji ya kare min ki, ki je lafiya ki dawo lafiya." Nawara ta karɓi kuɗin cikin damuwa ta ce, "Amin, nagode mami na." Har ta fice ɗakin ta dawo tana cewa, "Mami, yau baki ce na yi kyau ba." Maman ta bi ta da kallo cikin shauƙin son ‘yar ta ta ce, "Kin yi kyau sosai Nawara ta, Allah ya yi miki albarka." Bakinta a washe, fuskar ta kuma ɗauke da murmushin jin daɗi ta ce, "Amin mami na, sai na dawo kin ji, idan yayana ya dawo ki ce ya siyo min ice cream ɗin, kar ya manta fa." Mamar ta bi bayanta da kallo tana goge wasu hawayen da suka sarnano mata a fuska babu shiri. Sannan cikin sanyin jiki ta yada haƙarƙarinta akan gadon ta kwanta, zuciyarta cike da damuwa, tana ta nazarin wasu abubuwa da suka shuɗe, waɗanda suka kasa goguwa baki ɗaya a cikin zuciyarta. Nawara kam tunda mai Nafif ya ajiye ta a cikin harabar makarantar tasu ta sakko take takunta cikin ƙasaita kamar kullum, wadda tafiyarta ta riga da ta zame mata jiki, yayin da wasu suke ɗaukar hakan a matsayin kuri ko yanga, sai dai ko kaɗan ba hakan ba ne, amma mutane da yawa sun kasa gano hakan a zahiri. Tun daga nesa dandazon samarin suke kallonta har ta wuce ta gabansu, ƙamshin turarenta ya doki hancinsu, suka fara yi mata fito suna yi mata kirari. Amma banda hannu da ta ɗaga musu tana murmushi, Kanzil bata ce da su ba. Wani ɗaya daga cikin samarin ya buga tsaki cike da jin haushin su, ya miƙe tsaye yana kallon su ɗaya bayan ɗaya sannan ya ce, "Wai ko har yaushe ne za ku gano cewa wannan yarinyar bata kai matsayin da za ku lalace a kanta ba? Idan ma gayinta ne yake ɗibar ku, to kun yi a banza. Tunda ita ta kasance ‘yar wulaƙanci, dan ni wannan yarinyar da za a bar ni da ita, da na yaga mata rigar mutunci wallahi. Saboda na tsane ta sosai, haushinta nake ji, musamman idan na ga kowa yana lalacewa a kanta tana rashin mutunci. To me tafi sauran mata ne wai ma da har kuke yi mata irin wannan kallon?" Ya ƙare maganar tare da fusgar numfashi ya bar wajen, zuciyarsa cike da jin haushin su duka. Sauran abokan nasa kuwa suka fara ya fitar juna suna ƙumshe dariya. Wani ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ni fa na fara hango wancan gai ɗin, anya ba son yarinyar can yake yi ba kuwa?" Dukkaninsu suka fashe da dariya don wasu da yawa sun gasgata, yayin da wasu suka ƙi gamsuwa da hakan, duba da yadda yake mayan mata amma ita ko kaɗan ba ta gabansa.
Nawara kam cikin takunta na kasaita ta isa hall ɗin da za su yi lectures, zuciyarta cike da tunanin abin da ta yi wa wannan guy ɗin da har ya tsane ta haka. Don ta fahimci ya fara shige mata hanci da kudindini, saboda dukkan abin da yake faɗa bayan ta wuce tsaf iska ya kwaso mata komai har cikin kunnuwanta. Duk da cewa ba wannan ne karo na farko da ya fara cin zarafinta ba, amma tabbas ta ji zafin wannan sosai a ranta, kuma ta ci buri akan cewa shi ma sai ta rama abin da ya yi mata a cikin mutane. Ya ji idan da daɗi, saboda ta fara gajiya da halinsa na rashin kirki da yake nuna mata. Akan hakan ne ta ci burin ko ɗan wane ne a garin sai ta yi galgala shi a gaban kowa. Idan magiyar kuɗi ce ke ruɗarsa yake ganin ya fi ƙarfin kowa, to ita ma za ta nuna masa cewa ba kanwar lasa ba ce. Dan kaf makarantar tasu kowa ya san ba ta da wani abokin faɗa bayan shi. Sai kuma wani lecturer mai suna Malam Dalhat, wanda mutane da dama suke kiransa da Malam DG, saboda sunan mahaifinsa da ake kira Garba, kuma sunan ya bi shi sosai a ko'ina, har ɗaliban ma da haka suke kiransa. Nawara yarinya ce mai sanyin hali, amma a wani lokutan tana da kafiya. Kuma mai biyayya ce sosai ga na gaba da ita, sai dai ta tsani wulakanci a rayuwarta ko kuma a ce za a ci zarafinta ko a kawo mata rainin wayo. Shi yasa take zama da kowa faram-faram. Idan kuma ta fahimci da matsala a wuri, tana ƙoƙari wajen janye jikinta. Ta iya takunta sosai kuma ta san kanta matuƙa gaya. Wannan dalili ne yasa take kame kanta akan komai kuma a ko'ina, don ko kaɗan ba ta shiga shirgin da bai shafe ta ba. Shi yasa a gida da makarantar ba ta da wani abokin faɗa sai DJ da wannan guy ɗin, wanda shi har yanzu bata ma tantance sunansa ba saboda baya gabanta kwata-kwata, balle har ta damu kanta da dole sai ta san sunansa. Sai dai wannan karan ta ci alwashin kula shi ko dan ta rama irin cin kashin da yake yi mata a cikin mutane. Dan akwai wata rana da ya yi mata wani rainin hankali wanda ya tsaya mata a rai, wanda tana cikin tafiyar ta ta kasaita wadda ta riga ta zamo mata jiki, sai kawai ba zato ta ji an bankaɗe ta har takalmin ƙafarta ya zame tana shirin faɗuwa. A gaban student ‘yan uwanta da suka fito ɗakin karatu inda kowa yake ta sabgoginsa, littattafanta suka zube a ƙasa. Ko da ta waiga da son ganin wane ne mai izgilancin nan haka, sai kawai ta hango bayansa yana wani tako irin na nigogi, ya yi gaba abinsa, ba tare da ko ya waiwayo ba, balle har ta samu arzikin ya tsaya ya bata haƙuri ta ji sanyi. Hakan ya ɓata mata rai sosai, ta yi kwafa tare da yi masa Allah ya isa, saboda ko kaɗan ba ta son biye masa su yi faɗa a cikin mutane. A matsayinta na mace mai daraja, amma kuma tabbas ta ji haushin abin sosai a ranta, sai kuma ga wannan ya sake faruwa. Har aka gama lectures bata daina jin haushin abin ba. Tare da ƙawayenta ta fito zuciyarta cike da tunanin irin ramuwar da za ta yi masa ta huce. Suna cikin tafiyar ne wata ƙawarta ta zo wucewa. Ƙawayen nata da suke tare suka yi gaba, ita ko ta tsaya suna gaisawa. Sai ga wata mota ta doso wurin a guje, tamkar wacce ba ta da birki. Cikin sauri suka kauce gefe don ƙoƙarin tseratar da lafiyarsu. Amma duk da haka sai da motar ta shiga wani ramin da ruwan sama suka taru. Sai ji suka yi an watso musu ruwan lakar da ke kwance a wurin, cike da ganganci, don kuwa gaba ɗaya ruwan lakar nan sun wanke musu jiki da fuskokinsu duka, har da wasu handouts ɗin da ke hannunsu ba su tsira da wannan izgilancin nasa ba. Nawara da yarinyar suka bi bayan motar da kallo cike da takaici, gano su wane ne a cikin motar da wane ne direban ya sa baki buɗe. Nawara ta ce, "Kan uban can, shin wai shi wannan guy ɗin me yake nufi da ni ne?" Wacce suke taron ta dafa kafaɗar ta ita ma cike da jin haushin guy ɗin tana kallon motar ta ce, "Kwantar da hankalinki mutuniyata, kila ba da gangan yayi mana ba, amma ni ma dai alƙur'an ban ji daɗin abin nan ba. Jiran Allah duk ya jiƙa mana handout." Nawara ta dawo da kallon ta gare ta cikin kufula ta fara goge ruwan lakar da ke saman handout ɗin nasu da hankacif ɗin da ke hannunta, sannan ta ɗago ta ce, "Wa ya faɗa miki ba da gayya yayi ba? To bari ki ji, da gayya yayi hakan kuma dan ni yayi saboda ya ɓata min rai kamar yadda ya saba. Hasali ma ke laifina ne ya shafe ki, saboda haka dan Allah ki yi haƙuri kin ji. Ya ce wa kansa bashi, dan wallahi ba zan sake saurara masa ba." Tana ƙare faɗin hakan cikin fushi ta fara tafiya za ta bar wurin. Yarinyar ta biyo ta tana faɗin, "Me kika yi masa ne da zai yi miki hakan da gangan ke kuwa?" Nawara ta ci gaba tafiyar ta da nufin share ta, amma tuno hakan ba daɗi yasa ta waigo ta ce da ita, "Share kawai Hafsat, zan nuna masa cewa kowane gauta ma ja ne. Ki je kawai kin ji, sai gobe, ki kuma yi haƙuri don Allah. Domin ni ce na janyo miki komai." Tana ƙare faɗin hakan ta juya ta ci gaba tafiyarta, zuciyarta kuntace. Saboda jin zafin abin da ya yi mata, cike take fam da jin haushin guy ɗin a ranta. Ko da ta koma gida, yanayin fuskarta ya sa mami ta gano an taɓa mata nawararta tun lokacin da ta shigo cikin gidan, don kalar sallamar da ta yi ne cikin sanyin murya ya nuna cewa tana cikin damuwa. Hakan ya sa ta biyo ta a baya.
Har zuwa ɗakin nasu, inda kai tsaye take tambayar ta, "Yau kuma wane ne ya taɓa min 'yata ne haka?" Nawara fuska a haɗe ta fara cire tufafin da ke jikinta tana faɗin, "Wani banzan yaro ne mami, amma ya je na bar shi da Allah." Mami cikin sanyin jiki ta kai zaune tana cewa, "Tabbas ya cika banza tunda har ya taɓo mana fushin Nawara ta, sai dai kuma ban san me ta yi masa ba. Duk da alamu sun nuna ƙarara akan cewa ya kai mani ita makura sosai." Nawara ta janyo kwandon wankanta za ta fice waje ta ce da ita, "Bari in yi wanka mami na, dan jikina gaba ɗaya ƙarni yake yi da ruwan kwatami." Tana maganar ta fice cikin sauri saboda kyamar kanta da take yi, saboda ruwan lakar da ke jikinta har lokacin suna yi mata danko a jiki. Mami ta bi ta da kallo, zuciyarta cike da tunanin wannan wane yaro ne haka kuma me ta yi masa. Tana zaune har ta fito daga wankan ta shigo ɗakin tana tsane jikinta da ƙaramin towel ta ce da ita, "Ɗan banza haka kawai ya saka mutum yin wankan dole." Sannan ta zauna ta kalli yadda mamin nata ta shiga damuwa, ta yi ‘yar dariya tana cewa, "Kai mami na, ba fa wani abu ba ne, ki daina damuwar nan dan Allah, kawai dai wani ɗan makarantar mu ne fa ya watsa min ruwa lokacin da zai wuce a motarsa bai sani ba." Mami ta yi wani ƙaramin murmushi ta ce, "To kuma shine yaro Nawara? Ni fa na zaci cikin yaran unguwar nan ne marasa jin magana." Nawara ta kyalkyale da dariya ta ce, "To ai mami, tunda ya jiƙa ni da ruwan datti dole in kira shi da yaro, dan yara ne kawai za su yi irin wannan aikin aiko, amma fa na bar shi da Allah, ba zan biye masa ba, ya je shi da Allah." Ta ƙare magana tana dariya dan ta san mami sarai yanzu nan za ta fara yi mata wa'azi idan ta ce sai ta rama, har ma ta sa ta yi mata alƙawari cewa ba za ta rama ɗin ba. Ita ko ta ci burin ramawa, dalilin da yasa ta katse mata hanzari kenan. Mami tana yar dariya ta ce, "Allah ya sa to, dan yanayinki ya nuna kamar baki yafe masa har zuci ba, duk da kuma kin san ba da gangan yayi ba." Nawara ta zaro idanu waje ta ce, "Tabɗi jan, ai ko tuni na yafe masa mami, na dai ji haushi ne kawai shi yasa." Mami ta ce, "Yau wannan wara ta ko kefa, daman can ina ke ina faɗa da maza ke kam, wannan ai ba halin yarinyar kirki irin ki ba ne. Allah ya ƙara kare min ke da sharrin ire-iren su. Bari in kawo miki abincin ki ki ci ki ƙoshi kin ji, ki fitar da shi a ranki, idan ma da gayya yayi sai ki bar shi da Allah, shi zai saka miki." Ta fice ɗakin tana magana, Nawara kam toshe baki ta yi tana dariyar cin nasara. Sannan ta janyo hijabinta na sallah ta saka ta tayar da sallar la'asar. Ko da mami ta shigo da kular abincin dole ajiye mata ta yi ta fice ta ci gaba da sabgoginta. Tana cikin sallar ne yayanta ya shigo ɗakin da sallamarsa a baki, ya zauna yana jiran ta kammala. Ai kuwa tana sallamewa ta yi gajeruwar addu'a ta shafa. Cikin zumuɗi ta waigo tana faɗin, "Yayana oyoyo, ina ice cream ɗin?" Idanuwanta ne ya kai kan ledar da ya shigo da ita a hannu. Ta yi saurin cire hijabinta cike da jin daɗi ta ce, "Yauwa yayana, shi yasa nake ƙara son ka wallahi." Carab ta cafke ledar sai jin kwalin sabulu ta yi a ciki. Cikin sauri ta zaro ido tare da cije leɓe, ta saki ledar cikin sanyin jiki. Mujahid ya kumshe dariyarsa yana faɗin, "Ya da haka kuma ‘yar mami?" Nawara ta zauna tare da janyo kular abincinta ta fara zubawa a plate tana coro baki. Sai ƙunƙuni take yi cikin wanda ƙyar ya rage hawayen da take makalewa su zubo. Cikin dariya Mujahid ya miƙe zai fita ya ce, "Okay, tunda har ba za a tanka ni ba, na tafi, idan kin gama ki je ki karɓi saƙonki a gurin mami." Tun kafin ya ƙarashe magana ta ɗago da fuskarta a washe, ta saki hawayen suka gangaro a fuskarta. Cikin ɗan lokaci kuma ta saki murmushi tana cewa, "Da gaske ka siyo min?" Yana ‘yar dariya ya ce, "Ki je ki gani da idon ki mana." Yana ƙare faɗin hakan ya fice daga ɗakin. Cikin sauri ita ma ta fito ta yi wurin mami da ke zaune tana tsintar wake. Hango ledar ice cream a gefenta ya sa ta yi wani ihun murna. Har zai fice cikin ɗakin ta ɗaga murya ta ce da shi, "Na gode yaya Mujahid ɗina." Mami da wata abokiyar zaman su mai suna Maman Faruk suka yi mata dariya. Dan dama can dan ya tsokane ta ne ya ƙi shiga da ledar saboda sanin halinta na rigima, musamman idan ta sa abu a ranta bata samu ba. Shi yasa ya ce bari ya tsokane ta kafin ya bata. Har mami tana cewa kar ya ɓata wa ‘yar rai a banza tunda ya siyo kawai ya bata. Hango fuskarta da ƙwalla ne suka fara yi mata dariya. Ita kam ta ja ledar ta kawai ta yi ɗaki cike da jin daɗin samun abin da take so. Mami da Nawara kamar kullum tunda suka gama sallar asuba suka fara hada-hadar su, inda mami ta wanke waken kosan ta tas, Nawara ta yanka kayan miya, aka baiwa yaron da ke kai musu markaɗe ya tafi tare da almajiran da ke kai musu kaya. Mami ta bi su a baya, Nawara ko ta tsaya gyara ɗakin su ta share gidan tas ko ina, sannan ta bi bayan su ita ma. Ko da ta je ta tarar da mami har ta fara toya kosan kamar kullum, mutane sun fara turuwa zuwa siyan kosan nasu. Cikin sauri take aikinta saboda kokarinta na san ayi a siyar ta je makaranta akan matsalar malamin da take masifar tsoro kamar me.
Sai dai duk da kora ta da mamun take yi bai hana ta bari an siyar ba, sannan ta bazama gida cikin gaggawa ta shirya ta fito. Ko kuɗin mota ma akan hanya ta haɗu da mami ta bata, suka yi sallama ta haye Napep ta tafi. Mai Napep yana ajiye ta ta fara sauri tana duba agogon da ke tsintsiyar hannunta. Zuciyarta cike da fatan ta samu ta shiga hall ɗin da za su yi karatun kafin DJ ya riga ta, saboda shi ne first period a ranar kuma baya jinkiri a kullum saboda sanin makamar aikinsa sosai. Sai dai duk hanzarin nan nata tana hango motar guy ɗin nan ta ji ƙirjinta ya buga, musamman da ta ga ya doso wurinta. A hankali ta rage saurin da take yi domin burinta na rama abin da ya yi mata a jiya. Shi ma tun daga nesa ya hango ta yana murmushin mugunta ya ƙara wa motarsa gudu cikin izza da ganganci. A daidai za ta tsallaka titin da zai kai ta hanyar ɗakin karatun nasu, yayo kanta da motar a guje kamar zai kaɗe ta, inda hankalin wasu da yawa ya tashi har suna rafka salati saboda ganin irin aika-aikar da yake shirin yi. Amma kasancewar ita ma da shirin da take bai yi nasara ba, domin cikin zafin nama ta yi saurin tsallakewa. Sannan ta duka ta rarumi katon dutse ta saita bayan glass ɗin motar tasa ta jefa. Cikin sa'a kuwa glass ɗin ya tarwatse. Shi kam yana waigowa ya hango abin da ta yi wa gilashin motarsa inda fiye da rabin ya zabtare ya faɗa a ƙasa. Sai gashi ya yi fakin ya fito a hasale kamar wani bijimin zaki ya nufo ta. Ita ma maimakon ta gudu sai ta ƙi, ta tsaya tana huci kamar wata zakanya. Zuciyarta a wuya, yana zuwa ya ɗaga hannu da nufin kai mata wani bahagon mari, sai gashi ita kawai ta mamaye shi ta sauke masa nata yatsu biyar ɗin a fuska. Cike da masifa ya yi kanta cikin hargagi da nufin ya kai mata duka. Abokanansa suka rirriƙe shi suna ba shi haƙuri akan cewa ba girmansa ba ne faɗa da mace. Yana huci yake yi mata wani irin kallon zaki gane kuranki ne idan mun sake haɗuwa. Ta yi masa wani irin mugun kallo tace, "Stupid." Ta ƙare maganar tare da yi masa wani uban tsaki ta bar wajen cikin takunta na ƙasaita, inda wasu da yawa mata da mazan da ke wurin ta burge su, yayin da wasu kuma suke tausaya mata saboda sanin halinsa da irin wulakancin da zai yi mata a gaba idan suka sake haɗuwa. Cike da jin haushi ya fusge daga riƙon da abokanansa suka yi masa, ya juya zuciyarsa kamar ta fito. Saboda tsananin ɓacin rai, ya nufi motarsa ya faɗa tare da wani abokinsa da ya yi saurin shigewa shi ma. Haka ya fusgi motar ya fice a makarantar tamkar wanda zai tashi sama saboda tsabar bala'in gudun da yake yi. Yanayin tukin da yake yi ne ya sa abokin nasa ya ce da shi, "Please kwantar da hankalinka mana. Wannan abin fa ba wani abu ba ne na ɗaga hankali har da yawa haka." Kallon da ya wurga masa ne ya sa shi yin saurin haɗiye sauran maganar cikin ɗarɗar ya sake cewa da shi, "Ni dai ina ƙara baka shawara, ka daina baiwa zuciyarka wahala akan yarinyar nan saboda ba ta wannan hanyar ce ya dace ka fito mata ba. Dan ban ga abin da ta yi maka ba, balle har ka ce zaka shiga rayuwarta ta wannan siga." Guy ɗin yayi shiru kawai ba tare da ya ce cancel ba, har suka shiga gate ɗin wani ƙaton gida. Yayi parking suka fito tare. Suka shiga gidan ta wata ƙaramar ƙofa, sai ga su a tsakiyar wani falo madaidaici wanda ya sha kayan more rayuwa kala-kala. Tun kafin ya zauna ya cire hular kansa ya jefar, ita ma rigar saman da ke jikinsa ya cire ya wargar, sannan ya faɗa kan ɗaya daga cikin kujerun ya dafe kansa da ke masifar sara masa. Abokin nasa ya kalle shi cikin sanyin jiki ya ce, "Be a man mana, ka daina wannan farfagandar please, ka fito mata a yanayin da ya dace ko don zuciyarka ta samu nutsuwa." Din ya miƙe tsaye yana bubbuga hannuwansa cikin ɗayan tare da furzar da iska a bakinsa ya ce, "Ba zan taɓa cewa da ita ina son ta ba, kuma ba zan taɓa ɗaga mata ƙafa ba, har sai ta tabbatar da cewa ita ɗin ba kowa ba ce face ƙasƙantacciya." Cikin sauri Nas ya katse shi da cewa, "Ka daina wannan shirman Fadin." Hannun da ya ɗaga masa ne ya sa shi saurin rufe bakinsa. Cikin izza ya nuna kansa ya ce, "Ni za ta mara a gaban mutane bayan kuma fasa min glass da ta yi? Wallahi sai na ganar da ita kuskuren da ta tafka, don ba iri na mace za ta yi wa hakan ba, saboda kai shaida ne. Mace 10 idan na so na huta da su a lokaci ɗaya zan samu, to ta yaya zan jure rainin hankalin ƙwaya ɗaya tak? Ina, ai ba zai yiwu ba." Nas ya miƙe tare da zuwa gabansa yana bubbuga kafaɗarsa har yayi laushi. Sannan ya janyo shi ya zaunar da shi akan kujerar shi ma ya zauna. Ya ɓata lokaci yana nazarin abin da zai faɗa sannan ya ce, "Ka daina cutar da zuciyarka a banza Din, saboda kai kanka ka san kana son yarinyar nan. To dan meye ba za ka tunkare ta ka sanar da ita ba kai tsaye? Haka kawai ka dinga baiwa kanka aiki bayan hakan ba wani amfanin da zai yi maka." Din ya girgiza kai tare da dafe goshinsa ya ce, "Ina ba zan iya ba, ta je ta ji da izgilancinta kafin ta zo hannuna in yage ta tamkar yadda ake yage takarda. Gutsi-gutsi zan mata shegiya har sai ta yi wata kafarta bata taka ƙasa ba."
Dafe kansa ya ce, za ko ka tafka wani babban kuskure, irin kuskuren da har abada ba zai taɓa gyaruwa ba Din. A yanzu ma ta tsane ka, ballantana kaya ga mata rigar mutunci, ya kake so ta kalli abin a idanuwanta idan ka yi mata hakan? Koko a zatonka za ta so ka ne da wannan sakarcin naka? To kar ma ka fara, dan ba irin wannan yarinyar ne ake yi wa hawan daushe ba. Ka yi tunani da kyau, dan na tabbatar da cewa ita ma 'yar wasu shegun ce a garin nan, duba da yanayin suturar da take sakawa da kalar wankanta. Kai kanka ka san ba gama garin mata bace ita, balle har ka kalle ta da irin kallon da kake yi wa matan da muka saba tambadewa da su. Din ya miƙe cike da cin haushin yaban da Nas yake yi wa Nawara ya ce, a jawon banza, to me take takama da shi wanda sauran matan ba su da shi ne? Nas ya yi murmushi dan ya gano abokin nasa sarai, cikin yar dariya ya ce, abin da ta janyo zuciyar Din ya makance a kanta, wanda sauran mata suka rasa irin damar da ta samu, shine kawai ba wani abin ba. Ya ƙare magana ta daga kafaɗarsa. Din ya yi masa wani kallo sannan ya ce, ba fa zan taɓa bata damar da za ta gano ina son ta ba, dan ta yi kaɗan da zan durƙusa mata akan wata banza soyayya can. Nas ya yi masa wani kallon kai ka sani sannan ya ce, "Ok, to kai abin da kake so, mu iyakacin mu ido ne kawai, tunda kai baka ɗaukar shawara." Yana ƙare faɗin hakan ya yi masa nuni da ido da yatsunsa biyu, alamun za su gani da ido. Sannan ya fice. Din ya biyo shi yana kiran sunansa amma ya ƙi waigowa, saboda ko kaɗan baya son ya ɓata wa Nawara. Dan shi kansa yana jin ƙaunarta sosai a cikin ransa. Kawai dai saboda abokin nasa ya fi shi matowa ne shi yasa ya haƙura, amma ko kaɗan baya jin daɗin abin da yake yi mata ko kaɗan. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kalma ta